Maulana.
Na'am.
Sannan tambaya na biyu, Maulana, akwai wanda suke samun kansu a kaman a Turai haka ko ƙasashe da ba na musulmi ba. Ana ɗaukan su aiki a waɗansu kamfani ko manyan shago haka. Sai ya zama cikin shagon ana sai da waɗansu abubuwa da haramtattu ne addini, kaman giya da dai sauransu. To ya aiki a irin waɗannan wuraren yake?
Abin da ya dace, sai shi kar ya sai da giyan, ya sai da sauran abubuwan ban da giyan in zai iya. Idan ya zama ba inda zai sami aiki, ba zai iya rayuwa ba sai a nan, ba inda zai sami aiki sai nan, to ya koma babin lalura. Amma tun da ba ya je wajen sai da giya ne musamman ya yi sana'an giya ba, supermarket ne suna sai da abubuwa daban-daban, daga ciki akwai giya. To ka san abubuwa suna ɗaukan hukuncin galibi, abin da yake aglabi ne a cikin su, wato abin da yake da galaba. To tun da ba dan giyan aka yi wajen ba, to wasu suna ganin za a yi mashi rukhsa a wannan yanayin, akwai rukhsa. Amma dai shi sai iya ƙoƙari ya nisanci giyan cikin abubuwan da zai yadda ya sayar. Duk yanda zai yi ihtiyali ya nisanci sai da giyan. Amma in wajen giya ne, kaulan wahidan bai halatta ba. Amma ka ce waje ne ana sai da abubuwa da yawa, daga ciki akwai giya din, Allah ya kare mu. Wato abin da yasa ne shiru bayan ka yi tambayan, saboda irin wannan tambayoyin akan je a tambayi mutanen da suna comfort zone ɗinsu, suna zaune a ƙasashen musulunci, garuruwan musulmai, ba su da irin wannan laluran, sai su saurin ba da amsa. Irin wannan tambayoyin bai kamata mutum ya amsa su ba sai in yana rayuwa a irin wannan wurin ko ya sanya ake rayuwa a irin wannan wajen. Amma saurin amsa wannan tambayan, amsan da tana da alaka da masir ɗin mutane da dama, ila dubbai ko miliyoyi, to ana kuskure ƙwarai da gaske saurin ba da fatawa ga wanda shi bai da irin wannan laluran a inda yake. To shine dalilin da yasa ne shiru, wato kafin amsawa, saboda yana da haɗari saurin yanke magana ka ce ya bar aiki a wajen. Kila ka yanke abincinsa, ka yanke rayuwar ƴaƴansa, ka yanke abu da yawa a rayuwar mutum da wata kalma guda ɗaya wacce kila da abin da ya fi dacewa a faɗi ba ita ba. Allah ya taimake mu.